صلوا على النبي المصطفى الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، أخرجنا بنور الفهم. اللهم أفتح علينا أبواب فضلك وخزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب زدنا علما وحلما وعقلا وفهما على قراءتك لكتابك الكريم وكلامك القديم حقك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، حمد الدائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأعدالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد نفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى فشهدوا على أنه ربهم. أصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات. أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ‘Yan uwa musulmai da muka taru a wannan majalisi mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, masu jin mu da kuma masu sauraron mu, sannan da masu ganin mu a ko'ina a faɗin ƙasar nan. To barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. To idan ku manta ba, a baya jiya da muka yi magana akan ita suratul Fatiha, muka faɗa sunayenta ga adadin suna yadda ake faɗanta, kuma muka zo muka yi magana akan basamala, kuma in ce ta'awizi. Shi kuma ta'awizin muka zo muka faɗa falalan shi, muka faɗa yana cikin Alƙur'ani ne, sannan muka zo muka faɗa hikimar shi da kuma amfanin shi. Sannan muka zo muka bayani akan shi wannan shaitan ɗin da ake neman tsari da shi. Sannan muka zo muka shiga basmala, muka faɗi shi ma fa'idodin shi da amfanin shi, falalolin shi da kuma fassarar shi, sannan da saɓanin da malamai suka yi. Sannan kuma muka zo muka shiga Fatiha da fassaranta yadda aka gabata, wanda Allah ke cewa nisfin li wa nisfin li abdi wa li abdi ma sa'ala. A wannan shine ilimin hakika da sauransu duka akwai su, akwai yanayin wa'annan a cikin Alƙur'ani girma ilimin hakika. Sannan wata ayan idan ka shiga za ka tana nuna bisa ga addu'a yadda za ka bauta wa Allah. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Da sauran rabbana kai Rabbana suna da matuƙar yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Wani sura ma yanzu za ka ga rabbanan jere-jere za a dinga sa wannan bayan rabbana ka ji wannan rabbana, wannan rabbana ka ji wannan rabbana. To yin za ka ga suna magana ne akan kissa, tarihi. Za ka ji a wani gujen Allah subhanahu wa ta'ala a wasu ayoyin, ba su kaɗai ba ne, a wasu ayoyin da yawa za ka ji inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kan cewa an kissa cewa is qala Musa liqaumi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara watta'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Shi ma kissa ne. Ga su nan burjik a cikin Alƙur'ani mai girma. Ai kusan ma Alƙur'ani za a ma ce kamar kissa ne ita Alƙur'ani. Tun da an ba da kissan annabawa kamar a cikin Alƙur'ani. Kuma waɗansu annabawa ma an faɗa sunayensu a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma shi ne ake. To wasu ma ayoyin idan ka duba za ka ga tana nuni ne bisa ga wa'azi, yadda ake kiran kafirai su imani. A wata ayar kuma a wata sura, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa akan ita wannan wa'azin, kamar yadda aka ce masu banu Isra'ila, ya banu Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amta alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Allah ma banu Isra'ila musu wa'azi, ku tuna duk wannan ni'imar da na muku, kuka zo kuka kafirce da dan Allah duk ya musu wannan nasu tana bari su imani, kuma aka tuna da su kan su azun, to duk ba su ba. Wata suran idan ka shiga za ka ga tana magana ne akan isa tarihi, ga yanda annabi kaza ya rayu, annabi kaza ga yanayin yanda ya rayu, duka za ka ji shi a cikin Alƙur'ani mai girma. To kuma idan muka duba za mu ga cewa duk waɗannan fannonin ƙwara tara da muka lissafo su, da muka shiga cikin Fatiha za mu ga cewa duka ta tarar da su Fatiha kaɗai. Na farko shi ne Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ma ka faɗa har zuwa rabbil alamin kirari ne ga yabo da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mutum ta yabo ga kirari ga Allah. Ita ma wannan ayan alhamdulillah rabbil alamin dukkan kowane irin yabo da kirari da menene yadda ake duka aka tattara a tattara dukkan su suna cikin wannan aya alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahman Rahim, duk wani jin ƙai da tausayi da menene na ina ne ga yanin tausayi dukan su a tattara ba tattara duka za su tsaya ne cikin Ar-Rahman Rahim, duka suna cikin Ar-Rahman Rahim. Maliki yawmiddin, duk wani hukuma da ake yi da sakawa da menene, yan wuta a kai su wuta, yan aljanna a kai su aljanna, duk an tattaro aka tattaro duka za su tsaya ne cikin wannan maliki yawmiddin ɗin. Kuma duka shari'o'i na yanayin bautan Allah da menene ai ka iya bautan Allah duka tattaka su a tattara duka duka suna cikin iyaka na wajen nan. To kuma iyaka nasta'in, duk yanayin abin da ake cewa ai duk abin da kai ba kai kai wani kaza ne, ga abin da ya faru ko Allah ko manzo wani za ka rawa a ciki ga shi nan burjik, to dukan su a tattara duka suna cikin wannan iyaka na abu da dukan su a iyaka na abu da za su iya. Ihdina siratal mustaqim, duka du'a'i da kake gani kamar yadda muka ba da aya ko rabbana innaka jami'un rabbana innana zalamna anfusana, a sanan bugi dukan an tattara suna za su tsaya ne cikin ihdina siratal mustaqim, dukan ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Duka yannan kissosin kissan wane ne da su wane ne dukan an tattara za su tsaya, dukan za su tsaya ne a siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.
Irin su Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari wa amahu bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan ƙarshen aya duka ya nuna yana ba mu labari ne. Ya sa ga wa'innan mutane. Kuma idan muka ce za mu bi ita wannan suratul Fatiha ɗin, za mu ga cewa wasu kuma ayoyin za ka ga suna magana ne bisa ga labarin 'yan aljanna da labarin 'yan wuta, labarin 'yan ita. Kamar yadda ayoyi suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masalul jannati allati u'ida lil muttaqin. To wa'annan su ne ɗan bayanan da ya kamata mu sani a game da ita wannan suratul Fatiha ɗin. Don wasu ko wa'annan bayanan da muka faffaɗe su dukansu sun zo ne a cikin Riyadu Tafsir. To yanzu za mu shiga suratul Baqara ne kai tsaye. To suratul Baqara ana nufin suran saniya, suran saniya. Kuma ita wannan suran Baqara ita ce sura ta biyu a cikin Alƙur'ani mai girma bayan suratul Fatiha. Fatiha ta farko, ita kuma ta biyu. To wai mene ita kanta ma'anar suran nan? To da Larabci dai ana cewa ne suwarul balad. Ana ganuwan gari. An ce ganuwa ana nufin abin da ke da tsawo kuma ya zagaye gari. Idan ka shiga ba ka iya shiga ba sai ta ƙofar nan. Idan ka shiga kawai ka shiga ne, idan ka fita to ka fita. Ita ƙofar nan za ka iya dawowa kuma ta ƙofar nan za ka iya fita. Ita ce sura. Amma kuma an ce a Ƙur'ani sura ana nufin suran da take da farko kuma take da ƙarshenta. Yawancin Alƙur'ani duka Alƙur'ani akwai suran da take da farko, suran da take da ƙarshenta. Kuma shin menene to anan fa har suratul za mu biya ne akan menene suratul. To wai mene ita kanta ma'anar surar nan? To da Larabci dai ana cewa ne suwarul balad. Ana ganuwan gari. An ce ganuwa ana nufin abin da ke da tsawo kuma ya zagaye gari. Idan ka shiga ba ka iya shiga ba sai ta ƙofar nan. Idan ka shiga kawai ka shiga ne, idan ka fita to ka fita. Ita ƙofar nan za ka iya dawowa kuma ta ƙofar nan za ka iya fita. Ita ce sura. Amma kuma an ce a Ƙur'ani sura ana nufin suran da take da farko kuma take da ƙarshenta. Yawancin Alƙur'ani duka Alƙur'ani akwai suran da take da farko, suran da take da ƙarshenta. To shin me yasa ake kiranta da suratul Baqara? Dalilin da ake kiranta da suratul Baqara shine wata rana cikin Banu Isra'ila aka samu wani ɗa mai biyayya ga iyayen shi. Baban shi mutumin kirki ne. Baban ya riga yana da wata jar saniya. Zan ce wata saniya da ta riga ta haifa mishi jar saniya. Da ta haifa mishi wannan jar saniyan, baban kuma ya kasance yana fa ciwo ne mai tsanani. Duk da haka ya ɗauki wannan jar saniyan ya kai ta tsinko wani daji 'yan Fulani. Sai ma mahaifiyan yaron wasiya da cewa idan yaron nan ya girma to ya tafi tsinkurin daji. Ya je ya kira wannan jar saniyan. Na ga man ƙargeta albarkan Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub. Za ta zo mishi tana mai biyayya a gare shi, in ji mahaifin yaron nan. To sai mahaifin yaron nan ya faci. Mahaifin yaron nan ya wafati, sai yaron nan kuma ya ci gaba da kula da mahaifiyarsa. Yana kula da ita, yana kula da ita, duk da yana ƙarami zai fara kula da ita. Yakan je daji, ya je ya siyo ƙirare matuƙa masu yawa ya siyo su. Ya je ya siyar, in ya samu dirhami 3 sai ya kasa kashi uku. Kashi na farko nashi, kashi na biyu na mahaifiyar shi, kashi na uku kuma ya sadaka da shi. Da mahaifiyar shi hidima da na farko, kun san wata rana tsofaffi akwai kaɗayi.
Za su ji bakin su yana so ya ɗan dinga cin abin daɗi, tsire ne, menene, shawarma ne. Ƙila ma ba su taɓa cin abun ba, sun dai ana ai shawarma akwai daɗi. In yaro ya ji tana magana tana son shawarma, sai ya siyo mata. Tana dai so bakin tana ɗan tattauna wasu abubuwa masu daɗi irin su chocolate. Tunda yaro a san wani chocolate ba zai dai siyo mata abin daɗi ta ci, siyo mata abin tufasarwa na kaya. Shi kuma idan kuɗin ya ragu, ya siyo nashi abin da zai ci. In ma kuɗin dai ya ƙara raguwa, sai ya siyo ma kanshi kayan tufafin da zai sa. Kashi na uku kuma ya je sadaka da shi, ya samu ladan Ubangiji ya sadaka. Haka yaron nan yake yi, kuma yaron nan ya kasance yana kasa daren shi kashi uku. Kashi na farko na ma ya je ya bautan Allah, kashi na biyu ya je ya ɗan huta, kashi na uku kuma har safiya ta kai mahaifiyar shi zai ta mawa hidima. Ya ji alamar tana jin ƙishi, zai ɗebo mata ruwa, ya ji alamar tana jin wani abu, zai je ɗauko. Tana zuwa ta kai za ta gan shi ne a gabanta, sai ta yi abu. Haka mutum yaron nan yake mata. Har yaron nan ya ɗan girma, sai maman yaron nan ta ce da shi, ka tafi sunkurin daji kaza na Fulani kaza, ka je ka kira wata jar saniya kamar yadda mahaifiyanka ya min wasiya da shi, za ta zo tana biyayya a gare ka. Yaron nan ba abin da mahaifiyar nan ta ce mishi, ya je wannan dajin. Yana zuwa sunkurin dajin nan kawai na Fulanin nan, sai kira sunan wannan saniyan yadda mahaifiyar shi ta umarce. Yana kiranta kawai sai ga saniya ta rushe tana zuwa ko ta durƙusa mishi. Nufin ya hau, ya hau kawai kai ya gajiyar da kanshi, tunda an ce dama ya ai ya shi gashi ta ma nuna mishi biyayya. Ya ce mata, a mahaifiyata bata umarce ni da in hau ba. Ya riƙe ta haka, suna tafiya, suna tafiya, har ya kai ta gaban mahaifiyar shi. Ya kai ta gaban mahaifiyar shi, sai mahaifiyar shi ta ce da shi, ka je da, ko kuma in ce ka je, ta ce mishi, ka je kasuwa, ka je ka siyar da wannan saniyar bisa dinari 3 bisa shawara ta. Sai hakan nan ya tafi, yana zuwa kasuwa sai ya gamu da wani mutum. Da ya gamu da wannan mutumin, sai wannan mutum ya ce mashi, kai nawa, kai yaro, nawa za ka sayar min da wannan saniyan? Ya ce zan sayar maka bisa dinari 3 ba tare da shawarar kowa ba, bisa shawarar mahaifiyata. Ya ce mishi, a'a, ni kuma zan siya bisa dinari 6 ba tare da shawarar kowa ba, da shawara na. Abin da mutumin nan yake nufi shine yaron nan ya bar shawarar mahaifiyar shi ya ɗauka nashi. Ya ce a'a, wani bai yarda ba. Yaron nan ya koma gida. Ya koma gida, maman ta ce, a an ka dawo ne? Ya ce na je ne na gamu da wani mutum kasuwan, sai ya ce min nawa zai siyar, sai na ce mishi dinari 3 a shawarar mahaifiyata, sai ya ce shi zai bani dinari 6 ba tare da shawarar kowa ba, bisa shawarar shi. Ya ce to yanzu ka koma ka sayar mishi bisa dinari 6 bisa shawara ta. Yaron nan ya amsa, ya je kasuwan nan. Ya dai ƙara gamuwa da wannan mutumin dai. Ah, mutumin da ya gani a farko, mutumin ya ce mishi, nawa za ka sayar min da wannan saniyan? Sai ce dinari 6 da shawarar mahaifiyata, ba tare da shawarar kowa. Sai ce ni kuma zan siya maka da ita bisa dinari 12 ba tare da shawarar kowa ba, bisa shawara ta. Yaron nan ya ce a'a, in dai har yanzu ba zan yarda ba, babana zan je. Sai ya je ya ƙwale shi. Yaron nan ya je faɗa, ya ƙara dai dawowa gida da wannan saniya. Ya ce a'a, har yanzu ka ƙara dawowa ne? Ya ce ai na ce wa mutumin gashi kin ce dinari 6 bisa shawaranki, kuma yanzu ya zo ya ce mishi 12 zai bani. Zan ce ban yarda. Mahaifiyar nan ta kawo. To duk yanda za a yi, wannan mutum ba mutum ba ne, mala'ika ne daga Allah yake. Da mahaifiyar nan. Ce ka je ka tambaye shi mu siyar da wannan saniyar ko a'a, ko mu siyar. Aka je, yaron nan ya faɗa ma wannan mutumin ga abin da mahaifiyar shi ta umarce shi da ya faɗa mishi cewa su siyar da wannan saniyar ko kuwa. Ya faɗa ma wannan mutumin, sai mutumin ya ce a'a, kar ku siyar da ita. A cikin Banu Isra'ila za a kashe wani mutum maɗaukaki.
Ba za a umarce su da su yanka saniya ba, su taɓa samun wannan saniyan ba sai a gujenka. Yace kuma idan suka zo muku, ko ku sayar da muku da su, ko ku sayar muku da shi, har sai in sun yadda za a feɗe fatanta, fatan a ɗiɗɗinke ƙasan shi, ya zama kamar buhu, sai a cika shi da kuɗi. Shi ne kuɗin wannan saniya zinariya ne. Ya amsa ya tafi gida, ya faɗa ma mahaifiyar shi. Mahaifiyar nan suna cikin haka, sai ga wasu mutane sun zo musu za su siya saniya. Suka ce musu za su siya, suka ce dan Allah su taimake su. Suka ce musu sai in kun yadda za a feɗe ta, idan aka feɗe ta fatanta ɗiɗɗinke ƙasan, tunda fatan saniya babban fata ce, cika fatanta ɗiɗɗinke a cika shi da kuɗi da zinariya da azurfa. Da zaka za suka ce naka suka yi haƙuri, sai da suka je suka ɗibo wannan arzikin da zinariya, suka cika ta da kuɗi, ta da kuɗi, sai aka siya musu. Da aka siya musu da ita wannan saniyan, da suka kai ta wajen annabi wane? Annabi Musa. Aka kai ta wajen Annabi Musa kuma sai ya ce ina bindin, da ya ɗauka bindin ya zuga ma mataccen, mataccen nan ya tashi. To dalilin da ake kiranta da suratul Baqara kenan. To kuma a nan ne za mu fassara, za mu karanta ita wannan suratul Baqara, mu fassara ta. Allahumma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Ita wannan alif lam ɗin, to malaman ta'awili, wance tawili, sun yi saɓani da yawa akan ita wannan alif lam ɗin. Suka ce ita wannan alif lam ɗin, to kawai Allah da manzansa su suka san abin da suke nufi da wannan alif lam ɗin. Sai kuma waliyai, domin ba wanda zai yana ana muku ya alif lam maganar shi kuma ka yadda. To haka Malam Muhammad bin Ali Tirmidhi ya faɗa. To kuma ita wannan alif lam ɗin, to malamai yanzu sun yi ƙoƙari bisa ga su fassara ita wannan alif lam ɗin. Ake cewa ba a iya fassara ta. Wayansu malaman suka ce ita wannan alif lam ɗin ta kasance tana cikin sunayen Allah, in ji wasu malaman. Wasu malaman kuma suka ce ita wannan alif lam ɗin ta kasance tana da cikin sunayen Alƙur'ani mai girma. Malam Muhammad bin Ali Tirmidhi ya ce duk suran da kaga ta fara da alif lam, to alif lam ɗin nan da har zuwa ƙarshen ta kasance duk abin da ke cikin ta yana ƙunshe da duk wannan alif da lam da mim ɗin, in ji Malam Muhammad bin Ali. Kamar yadda Malam Amiru Sha'bi da kuma Malam Safwani Sawi suka faɗa cewa su dalilin shi ne sahabbai irin su Abdullahi bin Mas'ud da Sayyidi Abubakar da Sayyidi Umar da Sayyidi Usman suka ce ita wannan alif lam ɗin, to Allah subhanahu wataala yana ɓoye sirrukan shi ga bayin shi, wasu ga wasu sirri nashi, to sai faɗa cikin, sai faɗa wayannan alif lam ɗin, to sirrukan nashi su ne suke cikin su alif lam irin wayannan alif lam ɗin. To shi ne ya sa sirrukan shi a nan don kar bayi su gane sirrukan shi. To shi kuma Malam Muhammad bin Bukhari ya ce ko ba alif lam ba ne kaɗai ba a cikin yanayin waɗannan abubuwan ba, akwai su burjik a cikin Alƙur'ani. To yanayin waɗannan sun kasance su 29 ne. Zan ce za ku wannan to alif ka hanyar sa alif lam ra alif lam mim. Ga ma alif lam, akwai wata ma alif lam ɗin za ka ga alif lam sak irin wannan da alif da lam da mim. Yasin, Hamim, Sunan bijik a cikin Alƙur'ani ya zuwa ƙwara 29, akwai su a cikin Alƙur'ani mai girma. Wasu kuma malaman suka ce wannan alif ɗin tana nufin Allahu, lamun ɗin nan kuma tana nufin ƙarshen sunan mala'ika Jibrilu lu a fara da lamun. Wannan mim ɗin tana nuna cewa farkon sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, farkon sunan shi Muhammad, in ji wasu malaman. Wayansu malaman kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. Wannan alifin ɗin ta kasance Allah ta kasance tana nuna cewa afatin lahi, ala'un lahi. Wasu malaman kuma suka ce wa a wasu malaman suka ce ala'un lahi, wannan kuma lamun ɗin tana nufin nufin lahi, wannan mim ɗin tana nufin Muhammadu. Wanda suka ce tana nufin mulkin lahi. Wasu malaman kuma suka ce a Allah yana rantsuwa ne cewa da kafirai da suna cewa wannan alƙur'ani ba daga Allah yake ba, manzon Allah ne ya ƙirƙira, to su ma ɗin tunda ƙirƙira ne su ma su yi nasu. Ya alif da lam, alif ne da lam sun yi, to ko kuma za ku iya ku naku. Allah ya musu rantsuwa da haka. Wasu kuma suka ce a'a, Allah yana fara maganan nan ne, irin fara maganan nan ne, in ji waƴansu malamai. Haka suka ce. To a nan kuma malaman nahawu suka zo suka ce shin fi muhallin rafi'i ne ko fi muhallin jarri ko fi muhallin nasibi? To dai wasu daga cikin malaman nahawu suka ce wannan alif lam ɗin abin da za ka ƙaddara shi ne fi muhallin nasibi ne. Ka ce haza alif lam mim, shi za ka ƙaddara haza. Wasu malaman suka ce. Wayansu malaman nahawu suka ce fi muhallin nasiba ne, in ji su suka ce fi muhallin nasibi za ka sa. Ikra'u alif lam mim, in ji wayansu malaman nahawu. Wayansu malaman nahawu kuma suka ce a'a, fi muhallin jarri ne. Za ka sa mata wawu na rantsuwa, wa alif lam mim, Allah na rantse da alif lam mim. Ko mun san Allah subhanahu wata'ala ya kasance yana mai matuƙar yin rantsuwa da abubuwa masu matuƙar yawa. Ana cewa wal qamar wa shamsu, yana yawan rantsuwa da abubuwa masu yawa, ba ma alif lam kaɗai ba. To fa nan za mu dakata, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka jiƙan iyayenmu, ka jiƙan malamanmu, ka jiƙan yayyenmu da ƙannenmu, ka jiƙan malaman malamanmu da iyayen iyayenmu. Da za su zo kafin mu, Allah duka jiƙansu don girman Alƙur'ani mai girma, don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.